من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah ya maido mu za mu ci gaba insha Allah. Wa idza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Muna nan inda Allah subhanahu wata'ala yake ta tuna wa bani Isra'ila irin ni'imomin da ya yi masu, kuma shi Ƙur'ani yana magana da kowa da kowa ne, saboda haka mu ma Allah ya mamu ni'imomi mafifita fiye da nasu, kasancewar mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa idza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Kuma ku tuna lokacin da muka ba wa Annabi Musa alaihi salam littafi wal furqana, shine wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ya rarrabe tsakanin halal da haram. La'allakum tahtadun, hakan shine hanyar da lallai za ku shirya. Allah ya shirya da mu.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
وإذا قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara cewa wa iz qala Musa liqaumi, lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa, inna Allah ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na ku sani haƙiƙa kun zalunci kawunanku, bittikhadikum al-ijla, yanda kuka riki ɗan maraki kuna bauta mashi a matsayin abin bauta. Fatubu ila bari'ikum, dan haka ku tuba zuwa ga Ubangiji wanda ya halicce ku. Ɗan maraƙin nan ba shi ne ya halicce ku ba, kamar yadda Musa Samiri ya ruɗe ku. Faqtulu anfusakum, tubanku shine ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine abin da yafi alkhairi a gare ku a wurin Ubangiji wanda ya halicce ku. Inna huwa tawwabur rahim, lalle Allah subhanahu wata'ala shine mai karɓar tuba kuma shine mai jin ƙai. In ban manta ba, mun ji yadda tarihin Annabi Musa alaihi salam ya taho da jama'ansa tare da Fir'auna har zuwa lokacin da ya tafi karɓo littafi a mutanen shi. Musa Samiri ya ɓatar da su bayan ya halifantar da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam. To shine yake cewa sun ma'afona ankum ɗin nan, abubuwan da aka yi masu shine abin da za su tuba da shi, wa'inda suke mutanen kirki sai su kashe wa'inda suka yi saɓo daga cikinsu.
Shine tubansu, shine faqatulu anfusakum din. Mu kuma a namu shine inda Allah subhanahu wata'ala ya jero rantsuwa da yawa cikin Suratul Shamsi, inda har ya zo wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To mu faqatulu anfusakum a wajenmu shine mu kashe son zukatanmu, mu kashe son zukatanmu shine innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Mu shiga cikin waɗanda Allah ya musu rahama, abin da zuciyarsu take so shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kamar yadda ya tabbatar cewa la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'ta bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai zuciyar shi ta kasance tana son abin da na zo da shi. Don haka shine abin da aka ba su tuba a wajensu, a masu saɓon Allah, mutanen kirki su kashe wanda suka yi saɓon Allah, shine faqatulu anfusakum. Yace zalikum khairul lakum inda bari'ikum, hakan shine alkhairi a gare ku a wajen Ubangijinku. In kuntum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum, in kuka yi haka to Allah zai karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, domin shi Allah shine mai karɓar tuba, shine kuma mai jin ƙai. Allah mun tuba, Allah ka ji kanmu.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Wannan shine kan farkon kisar kamar yadda ta fara. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka. Allah yake cewa ka tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ma'ana ya Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah a fili. Fa akhazatkum sa'iqatu, sai tsawa ta kama ku, antum tanzurun, alhali kuna gani. In ban manta ba yadda tarihin ya taho cewa Annabi Musa alaihi salam yana gaya masu cewa su imani su kaɗaita Allah, shi yana zance ne da Allah, Allah ya aiko shi. To shine sai wasu daga cikinsu aka zaɓi mutum 70 wanda za su je su tabbatar da lallai Annabi Musa alaihi salam yana magana da Allah. Shine inda yake cewa iktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi wa'innan mutane su 70 wanda za su je su jiyo maganan Allah. Bayan sun ji sai suka ce kai maganan ma dai sauraron kaɗai bai ishe su ba, sai sun ga Allah ƙururu. Shikenan sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya da ƙudurarsa aka yi masu tsawa sai suka mutu. Annabi Musa alaihi salam hankalin shi ya tashi sosai saboda an zaɓo su an taho da su a dan a zo a ji maganan Allah. To in ya koma ya ce gaya masu cewa sun je sauraron maganan Allah sun mutu, za su ga cewa ko Annabi Musa ne ya ɗauke su don ya kashe su kawai. Shikenan Annabi Musa ya dinga roƙon Allah, Allah ka raya su, Allah ka raya su, Allah ka raya su, in koma da su cikin mutanensu. Tunda da ya Allah ina ma a ce da ka kashe su a cikin jama'a su kafin mu zo nan. Kashe su a nan wurin zai sa su ga kaman cewa wani shiri ne Annabi Musa alaihi salam yake nufi ya taho da su. Saboda haka sai Allah ya raya su, ya tashe su, suka dawo cikin mutanensu har zuwa lokacin da za su cika sauran rayuwar da Allah ya rubuta musu. Wannan albarkacin addu'ar Annabi Musa ne alaihi salam.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi masu cewa bayan waccan mutuwar da suka yi da aka yi musu tsawa, sai ya tada su bayan sun mutu, la'allakum tashkurun, cewa lallai in aka yi haka ko za ku gode wa Allah. Allah ya sa mu zamo masu godiya. Domin dukkan mu ma Allah ya raya mu bayan da mu matattu ne. Ma'ana duk wanda yake musulmi shine wanda yake da rayuwa, rayuwa ta gaskiya. Aw man kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fil nasi kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Duk wanda yake ba musulmi ba, to lallai shi gawa ne yake tafiya a bisa doron ƙasa, matacce ne. Amma shi musulmi shine wanda yake da ruhi daga Allah, yake da tsare-tsaren da Allah ya tsara mashi na rayuwar shi baki ɗaya, tun daga ibada da kuma abin da ya shafi harkokin rayuwarsa na cin abinci da shan abin sha da sauran ma'amaloli na rayuwa. Amma shi wanda yake ba musulmi ba, rayuwar da yake da ita rayuwa ce irin ta dabbobi, a ci abinci kawai, a kwanta a yi bacci. Allah ya tsare mu.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Shi ma wannan yana daga cikin irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Bani Isra'ila. Ya tuna musu wa zallalna alaikum al-gamama, mun sanya muku girgije ya muku inuwa. Abin da ya faru, Allah ya rubuta masu su tafi yaƙi a wani gari. Shikenan sai suka aika a je a dubo yaya garin yake don su san yadda za su shiga mashi. Shine kissar da Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin Suratul Ma'ida. Ana cewa atakum ma lam yu'ta ahadun min al'alamin ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sai suka gaya wa Annabi Musa wannan mummunan magana cewa sun je sun gano mutanen garin nan da aka ce su je su yaƙe su, lalle wasu irin ƙarfafan mutane ne wanda suke da ƙarfi matuƙa. A ganin su suna ganin cewa in sun kwafsa yaƙi da su za su karya su. Don haka maimakon su faɗi wa Annabi Musa alaihi salam magana mai daɗi ko magana ta karamci, sai suka ce mashi to fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka tafi kai da ubangijin naka, ku za ku je ku yaƙi, mu inna hahuna qa'idun. Sai suka ce ai mu ka gan mu nan, nan ɗin nan muna nan ba inda za mu. Kaga magana ce ta wulaƙanci da izgilanci wa annabin Allah alaihi salam. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala baya ƙyalewa a taɓa bawansa bai ɗauki hukunci ba. Saboda haka wannan izgilanci da suka yi wa Annabi Musa alaihi salam, da suka ce inna hahuna ɗin nan, to sai Allah ya bar su a wurin. Shine ya ce 40 sanatan yatihuna fil ard. Qa'iduna. Duk inda za su tafi su ɗauki tsawon lokaci suna ta tafiya, suna ta tafiya, amma da sun tsaya su huta sai su ga a wuri ɗaya suke kamar ba su taɓa matsawa ba. Izgilancin da suka yi wa Annabi Musa ne alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala yake nuna masu shine isasshe. Don haka a cikin wannan zama da suka yi na ɗimuwa tare da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam da ɗan uwansu Yusha'u, to suna wannan zama na ɗimuwa tsawon shekara 40. Shi ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa zama da mutanen kirki To mutanen banza suna amfanuwa da shi. Sannan kuma su mutanen kirkin suka zanna da mutanen kawai, to su ma suna cutuwa. To a irin wannan ne mu'ujizozin Annabi Musa da Annabi Harun, albarkacinsu da waɗanda suka bi su, su wa'incan mutanen da suka wannan baƙan magana suka samu ramana, Allah ya lamunce masa abubuwan da ba dan Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun da mabiyansu ba, ba za su samu hakan ba. Suna nan tsawon shekara 40 na farko aka lamunce masu da suke tambayar to kayan da za su sa. Allah ya lamunce masu kayansu ba za su taɓa yin dauɗa ba balle su tsufa. Yanda suke tas, yanda suka fito gida, to haka kayansu suke tas. Sannan suke tambaya, sun manta fa a cikin punishment ma suke, saboda da suka ce inna hahuna ɗin nan sai aka bar su a gurin. Amma still suna tambayar Annabi Musa, to ina tufafin da za su canza? Aka yi masu wannan lamunin. Suka roƙi to abincin da za su ci fa? Sai Allah ya ce wa anzalna alaihim almanna wassalwa, sai aka rinka sassaukan masu da soyayyun tsuntsaye, naman tsuntsaye soyayye kawai zai sauko daga sama, an shirya shi, daga zuwa sai ci kawai. Sannan kuma da ruwan zuma tatacciya, shine abincin da aka yi masa gata don albarkacin Annabi Musa alaihi salam. Shikenan kuma sai suke tambaya, su fa a rana ta dame su, ya za a yi su samu inuwa? To Allah kuma subhanahu wata'ala ya saukar da girgije yake masu inuwa har yadda ba za su ji zafin rana ba. Still kuma dai suka ƙara tambaya, to ruwan da za su shafa? To akwai wani dutse wanda Annabi Musa alaihi salam yake tare da shi na mu'ujiza, shi ma Allah ya umarni Annabi Musa alaihi salam ya bigi wannan dutsen don su samu ruwan da za su sha. Sai gashi ya fito da idanuwar ruwa guda 12. Kamar yadda in ban manta ba, lokacin da suka taho Annabi Musa ya bigi ruwa da sandarsa, aka samu hanyoyi guda 12 na zuri'ar Bani Isra'ila, dangin Annabi Yusuf alaihi salam. To shi ne Allah subhanahu wata'ala yake ce masu su tuna irin wa'annan ni'imomin fa, su gode wa Allah, cewa wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗen abin da muka azarta ku da shi. Ba noma suka yi ba, ba kasuwanci suka yi ba, ba kuma gada suka yi ba, ko daga falalan Allah ne ake saukan masu wannan abinci straight daga fada Allah suke ci su koshi. Shine kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna. Allah subhanahu wata'ala ya gaya masu cewa duk irin wannan wulaƙanci na izgilin da suka wa Annabi Musa alaihi salam, to ba ku zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance sun zalunci kawunan su ne. Ma'ana duk wanda ya yi laifi ba Allah ya tauye ba, ya tauye kansa ne. Domin wani hadisin kudusi Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ya ku bayina, da ku duka za ku haɗu ba da mutanenku da aljannunku da kowa da kowa ma da aka tattaro da yawa, za ku taru ku zamo kamar zuciyar mutum ɗaya mafi tsoron Allah a cikinku, ku bi ni, to wannan bautar da za ku bi ni da ita ba za ta ƙara komai ba a cikin mulkina. Kamar yadda kuma da kowa da kowa zai taru, da mutane da aljannu da kowa da kowa, su zamo a kan mafi fajircin zuciyar mutum ɗaya, to shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ce hakan ba zai rage komai ba daga cikin mulkinsa da kuma isarsa. Don haka Allah ya ce wa ma zalamuna, ba ku zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su sun kasance sun zalunci kawunan su ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan zama da Annabi Musa alaihi salam ya yi da waɗannan mutane masu gaya baƙan magana, Allah ya kama su da ɗimuwa, yake cewa to lallai falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya dubi wanda zai yi mu'amala da shi, ma'ana wanda zai zama abokin ka makusanci. Sai yake cewa misalin zama da mutanen kirki, misalin sa kamar misalin mutum ne ya zauna da mai sai da turare. Sai an samu ɗaya daga cikin abubuwa uku. In dai kana zaune da mai sai da turare ya zama makusancinka, kuna tare koyaushe kuc da kuc, na ɗaya dai za ka shaƙi ƙamshi mai daɗi, ko kuma Kayanka da kuke mu'amala ya gogi wannan ƙamshin, ko da hannunka ne da kuke gaisawa, sai wannan ƙamshin ya shafe ka, ko kuma ka saya. Saboda haka duka wa'innan abubuwan za su iya faruwa. Sai ce sannan kuma zama da mutanen kawai kamar misalin zama ne da wanda yake ziga a wajen maƙera. Shi ma ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa za su faru. In ma dai zama da shi ka fito kana ƙauri, ya ishe mu misali, ko a hayaƙin kicin ka shiga ka fito, ko ya ne sai ka ji ka ɗan an ji ka kana ƙauri in ka gitta ko. Ya ce to misalin zama da mutanen kawai kenan. Za ka ji kamar misalin zama da wancan mai ƙirai yana zuga wuta, in ka shiga ka fito to lallai za a ji ka kana ƙauri. In kuma kuna tare zaune tare da shi, to wannan zigin da yake yi zai iya kasancewa tartsatsin wuta ya fallatso maka, ko kuma ma ya ƙona ka baki ɗaya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana nuni cewa mu san su wane ne za mu zauna da su, yanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa alkhairu kullu fi suhbati, haka nan ma wa sharru kullu fi suhbati. A cikin abota duka za a iya samun alkhairi, haka kuma a cikin abota duka za a iya samun sharri. Sannan yake cewa a ka samu mutumin kirki ka yi mu'amala da shi. Idan baka zauna da mutumin kirki ba, in ka zauna da wanda yake da siffar dabba, to kai ma za ka zamo dabba. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu zama masu godiya a gare shi.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة، وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
وإذ قلتم يا موسى، وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Bayan duka wannan sha'ani na ɗimuwa da suka zauna tsawon shekara 40 suna cikin wannan ɗimuwa, da kuma Allah ya musu alfarma ta albarkacin Annabi Musa da Annabi Harun da sauran bayin Allah da suka yi imani tare da su. To duka bayan wannan kaga su kuma wannan ɗimuwa sai ta shafe su mutanen kirki, saboda wannan tsaurin ido da waɗannan mutane suka yi wa Annabi Musa alaihi salam, na su ta tafiya, su ta tafiya, in sun tsaya sai su koma kamar daman ba su taɓa matsawa gurin ba. Shi ma kaga wani nau'i ne daga azaba ta Allah. Shikenan sai Allah yake cewa wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata, bayan an yafe wancan ya wuce, to sai aka ce ku koma wannan alƙarya ku shiga, imma Misra ce ko wata alƙarya da ake cewa Ariha. Wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum, in kun je can ku ci abin da duk kuke so, wa udkhulul baba sujjadan, amma ku shiga ƙofar garin kuna masu ƙasƙantar da kai, kuna masu sunkuyawa. Wa qulu hiddatun, sannan ku riƙa faɗin kalman da za a yafe maku zunubi da ita, imma dai kalmar la ilaha illallahu ko kuma kalman da suke neman gafara da ita ta istighfari. Duka dai an fassara cewa su faɗi wannan kalman yayin da za su shiga wannan gari. Yughfar lakum khatayakum, in kuka yi haka Allah zai gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, Allah ya ce da sannu za mu ƙara wa masu kyautatawa da kyautatawa. Allah ya sa mu zama masu kyautatawa.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Sai Allah ya fito da siffar su ƙarara, bai ce Bani Isra'ilan ba, bai ce mutanen Annabi Musa ba. Sai ce fabaddala alladhina zalamu, allazina zalamu, fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Su wa'innan wa'inda suka zalunci kawunan su ɗin nan, sai suka canza zancen da aka faɗi masu su faɗa, ba su faɗi wanda aka ce su yi ba. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i, saboda haka sai Allah ya saukan ma wa'innan azzalumai da wata irin annoba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance sun yi na fasikanci, ma'ana sun rabu da hanyar Allah. Yanda aka ce masu idan za su shiga ƙofar garin, su shiga suna masu sunkuyar da kansu tare da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, sannan kuma su shiga suna faɗin hiɗɗatun. To shikenan sai suka zauna suna jan jiki, suna shiga ƙofar suna cewa hinɗatun hinɗatun, maimakon hiɗɗatu hiɗɗatu da aka ce su faɗa. Ma'ana wai su dai a ba su ƙwaya, sun gaji da cin nama, sun gaji da shan zuma. Kaga wannan butulci ne suka yi wa Allah. Shikenan da suka shiga hakan, to abin da suka yi sai Allah ya kama su da bala'i na annoba. Rana ɗaya aka ce sai mutum 70,000 su rasu a cikin mutanensu. Kaga wannan ma azaba ce daga cikin azabobin Allah. Allah ya tsare mu.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Nan ma Allah yana ƙara tunasar da su daga ni'imomin da ya yi masu. Lokacin da mutanen Annabi Musa alaihi salam, wa idh istasqa Musa liqaumi, lokacin da su mutanen Annabi Musa alaihi salam suka roƙe shi cewa suna buƙatar ruwa. Fa qulna darib bi asakal hajar, sai Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam to ya ɗauki sandan nan na tasa ta mu'ujiza, ya bugi wannan dutsen nasa na mu'ujiza, ya bugi sanda zuwa ga dutse. Fa qulna darib bi asakal hajar fanfajarat minhu ithnata asharata aina. Nan da nan wannan dutse an ce yana da geffa guda huɗu, sai kowane gefe ya fito da idanuwar ruwa guda uku. In muka duba uku so huɗu, 12 kenan. Shi ma yawan adadin a ƙabila Banu Isra'ila su 12. Fanfajarat minhu ithnata asharata aina, sai ga idanuwar ruwa guda 12 sun fito. Qad alima kullu unasin mashrabahum, haƙiƙa kowace jama'a sun san mashayarsu, wane idon ruwa ne za su kama su sha ruwa. Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku koma a cikin ƙasa kuna masu ɓanna. In muka duba baki ɗaya Bani Isra'ila da mutanen Annabi Musa baki ɗaya, Yahudu da Nasaran duka, su a zamaninsu mutum bai da buƙata, yana da buƙata wurin Allah, to baya da hurumin da zai roki Allah kai tsaye, sai dai ya je wurin annabin zamanin ya gaya mashi buƙatar, shi kuma annabin ya gaya wa Allah. Amma mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba haka Allah ya man ba, sai ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Cewa mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wata buƙatar mu ta taso za mu roƙi Allah, to ba sai mun je mun gaya ma wani annabi, annabin mu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa za mu roƙi Allah ne kai tsaye. Yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan mutum na da buƙata, to ya roƙi Allah kai tsaye kuma ya bi hanyar da Allah zai karɓi addu'ar nasa, to insha Allahu Allah zai biya mashi buƙatarsa. To Allah ka biya mamu dukkan buƙatunmu na alkhairi a duniya da lahira don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu wannan alfarmar mu tafi kai tsaye mu roƙe shi, saɓanin wa'innan da duk abin da ya zo na buƙata sai sun gaya wa annabin su, annabin ya gaya wa Allah, Allah ya gaya wa annabin, annabin ya dawo ya gaya musu. Sannan kuma mu'jiza ce ta Annabi Musa alaihi salam cewa wannan dutse da Ubangiji ya ce ya buga, ya kasance su zamaninsu akwai suna da wata ɗabi'a ta rashin jin kunya tsakaninsu. Za a taru mutane da yawa ana wanka a guri ɗaya. Shi kuma saboda haiba da kamala ta Annabi Musa alaihi salam baya iya yin wanka tare da jama'a, sai dai ya riƙa bari yana keɓewa gefe guda yana wanka shi ɗaya. Saboda haka ganin haka sai sun riƙa cewa ai Annabi Musa yana da wata mummunan halitta ne a tare da shi, saboda haka ne baya yin wanka a cikin mutane. To shi kenan ranan nan ya keɓe ya ɗora kayan shi bisa wannan dutse ya shiga wanka. Da ya gama ya taho zai ɗauki kayan, sai dutsen ya ruga. Annabi Musa yana bin shi yana cewa dutse ka bani kayana, dutse ka bani kayana. Shi kuma dutse yana tafiya har sai da ya je gaban mutane, sannan ya tsaya, Annabi Musa ya ɗauki kayansa. To ganin haka shine fabara'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Abinda suke jifar Annabi Musa alaihi salam da shi, hikima ce aka sa dutsen ya taho gaban mutane su ga cewa Annabi Musa kyakkyawar halitta ne da shi, Allah ya halicce shi, ba wani mummunan halitta ke jikin shi ko wani ciwo ba da yake ɓoyewa. Kamala ce take hana shi wanka a cikin jama'a ko kuma ya wanka inda wani zai gan shi. To wannan dutsen an ce shi ne ya Annabi Musa alaihi salam ya ɗauka yana tafiya tare da shi. Da aka nemi ruwa sai Allah ya ce to ya ɗauki wannan sanda ta mu'ujiza ya bigi wannan dutse shi ma na mu'ujiza, inda Banu Isra'ila suka samu ruwa ta hanyar wannan dutsen. Kun ga mu'ujizozi ne irin na Annabi Musa alaihi salam. To in muka duba za mu ga dukkan mu'ujizar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wani annabi, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya kere wannan. Shi kuma lokacin da jama'arsa suka nemi ruwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka nemi ruwa aka rasa, to ina za a samu ruwa? Sai ya tambaya akwai wanda ke da ruwa ko da ɗan kaɗan ne, alhali suna cikin runduna masu yawan gaske. Aka samu wani wanda ya rage ɗan sauran ruwa. Shikenan wannan ruwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zuba mishi a tafinsa. Nan da nan yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da kwararar da ruwa, sai da kowa ya sha ya ɗiba ya yi amfani iya iyawa, sannan ruwan ya tsaya daga zubowa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san dai a tarihi mukan ji wuraren da dutse yake fidda ruwa, amma dai baka taɓa ganin yatsun hannu wanda ke da ƙashi da tsoka da jini a ciki ba, a ce ga ruwa yana fitowa ta cikinsu, a ruwa mai kyau wanda za a sha ko da na mutum ɗaya ne ma, balle jama'a runduna mai yawa. Saboda haka.